Yadda kwamitin sulhu ya nasarar karɓo wasu daga cikin makaman da ɗan bindiga Bello Turji ya ƙwace a hannun haɗakar jami'an sa-kai da sojojin Najeriya a yayin da suka kai masa farmaki, da ma kuma yadda wannan kwamiti ya nasarar karɓo mata da ƙananan yara kimanin 35 a hannunsa. Ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe kafin daga bisani na biyo muku da sharhi.
To, na gode. Wannan za mu mayar wa Nigerian Army wanda suke hannun nan da dadewa, yanzu sun mayar mana, mu je mu mayar wa Nigerian Army. Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Na gode.
Mun gode.
Alamar shaidar sulhi kenan.
Alamar shaidar sulhi.
Dukkan ku 'yan Zurmi ne? Eh? Shi ya wanne suna kuka sa wannan yaron? To da shi aka zo? Ke ya sunanki?
Suwaiba.
Suwaiba, ai wannan kawai?
Kaiwa Lamba.
Kaiwa Lamba shine Zurmi Local Government. Ke fa ya sunanki? Harira. Wace karamar hukuma? To ke fa? Ke da mamanki ne aka kamo? Ke da mamanki aka kamo? Ya sunan babar taki? Eh?
Halima.
Halima. Yarwa?
Eh, matanan Halima ita ce.
A'a, wannan suna kika kira ke? Yar dubu. Ita ce babar ta, tare aka kamo su?
Eh, da sunanta na ita.
Su biyu aka kamo yan gida.
Da kananta ma.
Ina kanin?
A'a, suna gida.
Ok, su an sake su? Ita kaɗai ce ta rage? Ke fa ya sunanki? Ke da mamaki ne? Ke kaɗai ce? Daga ina aka kamo ki?
Kaiwa Lamba.
Ke fa?
Karima ne.
Daga ina?
Kaiwa Lamba.
Ke fa?
Raqiya.
Daga ina? Ke fa?
Kafin Rashida.
Daga ina?
Kaiwa Lamba.
Ke fa?
Fati.
Daga ina?
Kaiwa Lamba.
Ke fa?
Gambo.
Daga ina? Eh?
Basira.
Daga ina aka kamo ki?
Kaiwa Lamba.
Ke fa? Daga ina? Ke fa? Daga ina? Ke fa? Daga ina? Ke fa?
Naja.
Daga ina?
Kaiwa Lamba.
Dukkan ku rana ɗaya aka kamo ku? Ke fa? Daga ina?
Kaiwa Lamba.
Ke fa?
Saratu.
Daga ina?
Kaiwa Lamba.
Ke fa?
Salihu.
Eh?
Salihu.
Daga ina?
Kaiwa Lamba.
Ke fa?
Maryam.
Daga ina?
Kaiwa Lamba.
Duka tare kuke? Ke fa?
Raliya.
Daga ina?
Kaiwa Lamba.
Ke ce kika haifi wannan yaron a nan? Ke fa? Daga ina?
Kaiwa Lamba.
Ke fa?
Kai Baba, kai Fati.
Daga ina?
Kai Baba.
Kai Baba. Ke fa? Daga ina? Ke fa?
Maryam.
Daga ina?
Kai Baba.
Ke fa?
Sarika.
Daga ina?
Kai Baba.
Ke fa?
Aisha.
Daga ina?
Kai Baba.
Ba ki da lafiya ne?
Lahiya, goyonta ne.
Ke ce kika haihu?
A'a, ga dai nata nan, ita ma shayarwa take.
Ba 40 ba mun ka taho da shi.
To.
Kai, wannan sai an baki.
Ke fa?
Fati.
Me ke da ke fa daga ina?
Kai Baba.
Ke fa? Daga ina?
Ko dai dan da zahin rana.
So dukkan ku 'yan Kai Baba ne, ku wata nawa da kamo ku? Wata ɗaya. Lokaci ɗaya kamo ku. Kuma lokaci ɗaya kamo ku. So in na fahimce ku duka 'yan gari biyu ne kawai. Ku an kamo ku wata ɗaya da nawa?
Wata huɗu.
Huɗu da kwana nawa? Wata huɗu cif cif. Ku fa?
Wata guda da kwana 2.
Allah shi kyauta. Ku yanzu 'yan Kai Baba ku nawa ne?
Mu gama da yaran mu 10. Wata guda da kwana 2.
Guda?
Da kwana 2.
Okay. To insha Allah wahalar ta zo ƙarshe. Insha Allah.
Ku yi ta addu'a Allah ya kawo zaman lahiya. Allah ya kawo mana ƙarshen fitintunu.
Ba inda za su kwana sai gida insha Allah. Gida za ku koma insha Allah.
Kowa ya zo ya ka a tambaye shi inda abin za a kai ku har gidajen ku duk kowane insha Allah. Duk kowane. Amin, amin, amin. Amin. Amin, amin, amin. Amin. Amin, amin, amin. Wannan yaron shi kaɗai an namiji mai ɗan dai wayo.
Muna tare da su ba su bana. An fara kawo gudu ana
Nan yanzu kenan kike ga wata da? Ko da kito da tsohon ciki kenan.
Ke ma a wurin su?
Mai gidan ke na raye?
Wace? Daji ta haihuwa?
Su ganan dai an kai yaran daji.
Biyu ta haihu?
Su da biyu na tore cikin su.
Wace ce ta haihu yaro ya mutu?
To ita tana nan uwat? Ayya.
Matsalar rashin tsaro matsala ce dai da ta daɗe tana ci da wuta a wannan yanki namu na arewacin Najeriya, wanda da fari dai ta fara ne daga ƙungiyar Ba Boko, aka zo aka fara satar shanu, daga bisani aka koma ana garkuwa da mutane, wanda a halin da ake ciki kuma a yanzu wasu mutane suke ta ƙoƙarin ganin cewa sai sun rura wutar faɗan ƙabilanci tsakanin ƙabilar Hausawa da Fulani domin wata mummunar manufa tasu. Ita dai wannan matsala ta rashin tsaro, malaman addini, 'yan siyasa har ma da gama garin al'umma, kowa yana da mahangar da yake kallonta da kuma tunaninsa da shawararsa akan yadda za a kawo ta baki ɗaya, har ma aka samu mabambanta ra'ayi. Wani ɓangaren suna ganin cewa a yi amfani da ƙarfin jami'an tsaro wurin murƙushe ilahirin mutanen da suke tada ƙayar baya domin kawo ƙarshen wannan matsala baki ɗaya. Wani ɓangare kuma suke ganin cewa a bi hanyar sulhu domin magance wannan matsala ta yadda bayan ta tafi ba za ta ƙara dawowa ba. Mu fara da ɓangaren da suke kira a yi sulhu. Dr. Ahmad Gumi, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah na kaɗan daga cikin malaman da suke ta kira ga mahukunta a wannan ƙasa da a bi hanyar sulhu duba da dalilansu na faruwar wannan matsala. Idan muka koma baya, a lokacin da aka fara rikici tsakanin ƙabilar Hausawa da Fulani ko kuma tsakanin Fulani da al'ummar da ke cikin gari, lamarin ya fara ne daga satar shanu da aka fara, wanda a wancan lokaci ma an samu haɗin kai ne tsakanin wasu daga cikin gurɓatattun Fulani da kuma gurɓatattun al'ummar da ke cikin gari. Aka haɗa kai aka yi ta bi rigage-rigage ana sace shanun Fulani ana kai su kasuwannin ƙauye ana saidawa, wasu kuma ana fitar da su daga ma ƙasar baki ɗaya. Wanda a daidai wannan lokaci wasu daga cikin Fulanin da ba a riga an sace musu shanu ba suka fara siyan makamai domin kare kawunansu. Amma duk da haka fa ba su tsira ba. Wanda bayan an gama yin nasara gurin sace shanun Fulanin nan, wasu daga cikinsu suka fara amfani da waɗannan makamai kuma suna ƙara haɗa kai da wasu daga cikin gurɓatattun al'ummar da ke cikin gari ana yin garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa. Wanda hakan ya tilasta wasu daga cikin al'ummar ƙauyuka da ma mutanen da suke cikin gari ƙirƙiran ƙungiyoyi na sa kai domin kare kawunansu. Wanda bayan ƙirƙiran waɗannan ƙungiyoyi kuma lamari ya zo ya fara dagulewa. Sakamakon matakan da ire-iren waɗannan ƙungiyoyi da aka ƙirƙira suka fara ɗauka na tare Fulani a kan hanya ba tare da zurfafa bincike ba, walau kana cikin waɗannan 'yan bindiga da suke garkuwa da mutane ko baka ciki, su maka mummunan hukunci. Abin da ya fara sanya wasu daga cikin Fulani da ke cikin daji tsoron ma shigowa cikin gari. Wannan dai lamari yana ɗaya daga cikin dalilan da ya ƙara dagula lamura. Ire-iren waɗannan dalilai ne waɗannan malamai suka kalla da kuma su kansu waɗanda suke kira a yi sulhu suke ganin cewa a koma baya a gano dalilin faruwar wannan rikici domin a warware shi. Da muka faɗa muku a baya, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah na ɗaya daga cikin malaman addini da suke da fahimtar cewa a bi hanyar sulhu domin kawo ƙarshen wannan matsala ta rashin tsaro. Kiraye-kirayen da ya daɗe yana yi akan mambarorinsa na karatu ne janyo hankalin gwamnatin jihar Kaduna har ta neme shi domin jaraba wannan kira nasa da yake yi. Kuma aka naɗa kwamitin sulhu ƙarƙashin gwamnatin jihar Kaduna, wanda wannan kwamiti ya haɗa da jami'an tsaro, malaman addini da sauransu. Kuma aka jaraba wannan hanya, wanda wannan hanya ta haifar da ɗa mai ido. Musamman mutanen Birnin Gwari su za su ba ku labarin asalin yadda wannan sulhu ya yi tasiri. Kasancewar hanyar Birnin Gwari na ɗaya daga cikin hanyoyin da dukkan mutumin da ke arewacin Najeriya ya san yadda ta yi ƙaurin suna gurin matsala ta rashin tsaro. An ɗauki tsawon shekaru ba a iya bin wannan hanya. Haka zalika kasuwanni na wannan gari na Birnin Gwari sun ɗauki tsawon shekaru a kulle. Maganar noma kuwa dama tuni ta daɗe da zama tarihi. Amma cikin yardar Allah wannan kwamiti na sulhu da aka kafa ƙarƙashin jagorancin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya yi sulhu, aka samar da zaman lafiya a wannan yanki ta yadda a yanzu haka hanyar Birnin Gwari za ka wuce ta lami lafiya. Haka zalika waɗannan kasuwanni da suka ɗauki tsawon shekaru a rufe duka an zo an buɗe su. Haka zalika kuma manoma sun je sun ci gaba da nomansu, wannan yanki ya zauna lafiya. Wannan al'amari ya matuƙar yi ma al'ummar jihar Kaduna daɗi, musamman mazauna wannan yanki. Nasarar da wannan kwamiti na sulhu ya yi ne a jihar Kaduna ya ƙara janyo hankalin wasu daga cikin manya a wannan ƙasa tamu Najeriya, har suke ganin cewa a faɗaɗa wannan sulhu daga jihar Kaduna zuwa jihohin da suke fama da wannan matsala ta rashin tsaro, kamar misali jihar Zamfara, jihar Katsina har ma da jihar Sokoto. Wanda kuma kamar yadda kuka gani a cikin wani bidiyo da muka sanya muku a baya, mutane ne kimanin 35 da wannan kwamiti na sulhu ƙarƙashin jagorancin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah suka yi nasarar karɓo su. Kamar yadda kuka ji daga bakin mutanen da muka sanya muku a cikin wannan bidiyo.
Wasu suna bayyana cewa sun yi wata 4 a hannun waɗannan 'yan bindiga, wasu sun yi wata 2, wasu ma sun yi wata 1. Kuma na tabbatar da cewa idan da kwai mahaifiyata a cikin waɗannan mutane da aka karɓo, ko mahaifiyarka, ko ƙanwarka, ko ƙanwata, ko 'yata, ko 'yarka, na tabbatar sai ka gode ma wannan kwamiti na sulhu, kuma sai ka masa addu'a da fatan alkhairi a bisa wannan namijin ƙoƙari da suka yi. A don haka malaman da suka jagoranci wannan sulhu da ma dukkan waɗanda suke cikin wannan kwamiti, muna masa addu'ar Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi ya kuma biya su da gidan aljanna. Abubuwan da suke da kyakkyawar zuciya ba za mu maida shi sharri ba, mu zage su ko mu ci mutuncin su ko mu juya manufarsu zuwa mummunan manufa. Kowane mutum yana aikata abu ne da dalilansa da kuma hujjojinsa akan aikatawa. Kuma muna da yaƙini wannan kwamiti na sulhu suna yin wannan abu ne da tsarkakakkiyar zuciya domin kawai a samu zaman lafiya a wannan yanki namu na arewacin Najeriya. A don haka muna musu addu'ar Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Muka koma ɓangaren waɗanda suke cewa kar a yi sulhu, su ma suna da nasu dalilai kamar haka. Mafi akasari a cewar su, waɗannan Fulani da suke garkuwa da mutane ba fa Fulani ba ne da aka raba su da shanunsu kamar yadda ake ikirari. Asali dama ire-iren waɗannan 'yan Fulani 'yan fashi da makami ne suka yi amfani da wannan matsala da ta taso suka kafa manya-manyan dabobi suke karkashe mutane, suka mai da sana'ar garkuwa da mutane sana'arsu. A don haka suke ganin cewa babu wata buƙatar a yi sulhu da ire-iren waɗannan 'yan ta'adda, kawai kamata ya yi jami'an tsaro su shiga cikin daji su karkashe waɗannan 'yan bindiga kawai domin kawo ƙarshen matsalar baki ɗaya. Haka zalika suna ganin cewa kamar yafe ma waɗannan 'yan bindiga abu ne da ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Mutanen da ke cikin gari za su kalli lamarin a matsayin cewa an ci amanarsu, domin kuwa an ba waɗannan 'yan bindiga dama sun yi garkuwa da mutane, sun tara ɗimbin dukiya, sun karkashe iyayen wasu, matan wasu da 'ya'yansu. A don haka idan aka ce an yi sulhu da su, an ƙyale su suna ta yawace-yawace a cikin gari, wani in ya gansu fa ba zai yafe wannan laifi da aka mai ba. Waɗannan dai su ne kaɗan daga cikin dalilan da masu cewa kar a yi sulhu suke kafawa. Kuma a kamar yadda muka bayyana muku, kowane mutum da nasa tunani da lissafin sa game da hanyoyin da ya kamata a bi domin kawo ƙarshen wannan fitinar. Kafin na ƙara cewa wani abu, ku ɗan saurari wannan audio da zan saka muku.
Bafulatani wani ya shigo cikin garin, sai dai inda ya shigo ajalinsa kenan. Amma akwai matsala waɗannan nagari.
Rugage kuna kashe su.
Eh, wannan nagari su ne matsala. Amma wani
Ku fara kaiwa hari, ku fara dakata, akwai matan Fulani barkatai, ku fara yanka su, ku fara kashe su. Mu ba ma cin naman bani Adam. Ku raba su da rayukansu. Wa'annan malaman a samu wanda wuka i caka masa a ciki, i farɗe shi. Ku fara sacrifice ɗin rayuwarku. Ku fara ƙunan baƙin wake. Lusaran banza, lusaran wofi. Su ma wa'ancan su laɓe. Wani ya fito da dutse, ka laɓe, ka rabka mar aka ya faɗi, kai ta dukansa, ka ɗauke dutsen. Ka tafi ka je ka haɗa wuta akan dutsen, ka je kai wanka, ka wuce. Fulanin cikin gari ba sa buƙatar AK-47. Wuƙa, mutum ya fito, ka nutsa mar, ka farɗa cikinsa, ka janye wuƙar, ka rufe, ka tafi gida, ka wanke ta, ka sa wuta ka ƙone wuƙar, ta ƙone sosai, ka sa ɗan buda ka bubbuge ta, ka bubbuge ta, ka bubbuge ta, ka gyara ta, ka yi rami a can uwa duniya, ka binne ta. Abin da za ku yi wa Fulani kenan. Fulanin cikin gari ku fara kashe su. Wannan shine mafita.
Daidai lokacin da aka samu mabambanta ra'ayi a tsakanin al'umma cewa a yi amfani da hanyar sulhu ko a yi amfani da jami'an tsaro a kawo ƙarshen wannan matsala, su kuma a wannan gaba waɗannan mutane suke amfani da wannan dama suna ta ƙoƙarin rura wutar faɗan ƙabilanci tsakanin Hausawa da Fulani, lamarin da ake ganin idan har suka yi nasara sai ya wuce girman matsalar Boko Haramun, ya wuce girman matsalar garkuwa da mutane. Domin kuwa da zaran an ce yaƙi ya ɓarke tsakanin Hausawa da Fulani, duk inda ka Bafulatani a cikin gari ka ɗauki makami ka kashe shi, shi ma duk inda ya ganka ka kashe shi, ai zaman lafiya ya ƙare kenan. Wanda kamar yadda muka saka muku a cikin wannan bidiyo, kun dai ji ɓaro-ɓaro irin kiraye-kirayen da suka fara yi, kuma tabbas waɗannan mutanen wannan kiraye-kirayen nasu ya fara tasiri a ƙwaƙwalen wasu jahilai da marasa ilimi da waɗanda suke zaune a ƙauyuka, da suke ganin kamar waɗannan mutanen suna so su ƙwato musu 'yanci ne.
Bayan mutane ne maƙiya al'umma, mafi akasarinsu ba ma 'yan Najeriya ba ne, amma suna da shafuka, suna da group-group da ba su da aiki dare da rana sai rura wutar faɗan ƙabilanci da za ta ƙara jefa wannan yanki namu cikin tashin hankali da masifa irin wanda ba ma fata ya faru. Daƙile ayyukan ta'addanci da ayyukan garkuwa da mutane har ma da fitinar ƙabilanci da ake ƙoƙarin rurawa a wannan yanki namu na arewacin Najeriya na daga cikin manyan ayyukan wannan kwamiti da aka kafa ƙarƙashin jagorancin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, wanda lokaci bayan lokaci akan gayyato malaman addini, 'yan siyasa, jami'an tsaro har ma da 'yan social media domin yi musu bayani su koma su wayar da kan al'umma mun kawo ƙarshen wannan fitina baki ɗaya. A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa a wannan yanki namu na arewacin Najeriya.